Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai iya yiwuwa kaga cewa duk nau'uka na ibada da addinin Musulunci ya kira zuwa gare su kana ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Za ka ga baka wasa da sallah, baka wasa da azumi, ƙilan ma na nafila kana yawaita yi, kana yawaita karanta Alƙur'ani mai girma, da duk tashi ma cikin dare kana neman kusanci da Ubangiji, bisa neman yardar Allah, bisa neman cin nasara akan buƙatocinka. Amma akwai yiwuwar ka ga shiru, wanda da yawa wasu kan ce to me ya faru? Wani ce ta ce wallahi malam ina tsayuwar dare, duk dare, duk kaza, azumin Litinin da Alhamis, karatun Alƙur'ani, komai ina yi, amma malam shiru. To daga cikin dalili babba da yake sanya mutum ya ga cewa duk ƙoƙarin da yake yi ya ga shiru, babu kamar idan aka same shi da ƙaramcin godiya ga Ubangiji. Idan baka da ashukur, baka da godiyar Ubangiji, to yana iya zama dalilin da zai sa ka ga shiru a cikin lamuranka, tattare da yawan ibadarka, tattare da yawan ƙoƙarinka na tsayuwar dare, amma wallahi in ka rasa godiyar Allah, ka rasa alhamdulillahi. Kuma alhamdulillahi ɗin nan banda furta da baki, ya zamanto komai naka shi ma alhamdulillahi ne. Domin wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ko da kun so ku ƙididdige adadin ni'imomin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zuwa gare ku, wallahi ba za ku iya ba. Wallahi ba za ku iya ba. Allah ya muku ni'imomin da ba su da iyaka. To Allah babban abin da ke so ka gode, akwai yiwuwar ya baka kaɗan tukuna, amma baka gode ba balle ya ƙara maka. Tunda abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kuma Ubangijinku ya yi kuwa ya ce a sanar cewar la in shakartum, wallahi idan kun gode. Daga kaɗan ɗin nan da aka baka, la azidannakum, Allah ce zan ƙara muku ya je sama, ya je babba zuwa ga cikan muradin. To daga matsayin da aka baka, baka ma gode ba, ballantana abin ya ƙaru, ballantana buƙatar ta biya. Ka rena. Man la yashkurul qalil la yashkurul kathir. Wanda aka bashi kaɗan bai gode ba, to ko me yawan ma aka bashi ba zai gode ba. So godiyar Allah, rashinta yana zama dalilin da zai sa ka baka ga ijaba ba. Domin Allah ce wa sanajzi shakirin, da sannu za mu yi sakayya ga masu godiya. So idan kana da godiyar Allah, to yana tabbatar maka kana da ijaba. Kuma babban hanyar da ake gode wa Ubangiji, in Allah ya maka ni'ima, a ga alamomin ni'iman tattare da kai. Idan Allah ya maka ni'ima, ka ciyar, ka taimaki addini, ka taimaki al'umma, shine ka gode. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mishi kyauta da aljanna, Allah ya gafarta mai zunuban shi baki ɗaya, amma yana tsayuwar dare. Hanna na Aisha take cewa kai da Allah ya gafarta maka farkonka da ƙarshenka, kuma amma kana matsa ma kanka, misali kamar irin yana daɗewa yana tsayuwar dare, ce afala akunu abdan shakur. To tunda Allah ya min wancan karamci, ni ba zan kasance bawan Allah mai godiya bisa karamcin da Allah ya. Yanzu kai da Allah ya baka lafiya, wani na can yanzu maka daga gani wani a asibiti, yana da komai, asibiti mai tsada, amma ba lafiya. Lafiya ƙaramin abu ne. Bayan imani da Ubangiji babu abin da ya fi lafiya. Kana godiya ga Allah bisa daman da Allah ya baka ta lafiya. Huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ce qalilan ma tashkurun. Allah fa shine wannan wanda ya kaga halitta ku da baka, sai Allah ya samar da kai. Wannan ƙaramin abu ne. Kuma da aka halicce ka, sai Allah ya sanya maka ji, ba ka kurma ba, wani kurma ne. Sannan kuma Allah ya baka kana gani, ka karanta Alkur'ani, gashi ina karatu gashi. Amma wani baya Allah ya bai bashi ganin ba, ko kuma yana da ganin ya koma ya makance. Ba za ka gode ma Allah ba? Wal af'ida, Allah ya baka tadabburi, hankali. Wani na can yana yau, wani na can ya zai ta tafiya a bola zai kwana, amma kai da hankalinka ba za ka gode ma Allah ba? Wani ya yi auren amma Allah bai bashi haihuwa ba, kai Allah ya baka. Wani auren ma ba zai yiwu ba.
Ƙilan ma haɗa maka maza da mata, duk ba za ka gode ma Allah. Wannan yana daga cikin ni'imomin da wallahi kowannen mu ya je ya zauna ya yi lissafi da rayuwar shi, Allah ya maka ni'imomin da ba za su ƙirgu ba. To idan ka gode za ka ga ijaba, idan kika gode za ka ga ijaba. Amma mutane su zo wurinki ki wulaƙanta su, ki zo kaza, to ta yaya ne? Babu godiyar Allah, ba magana mai daɗi tsakaninki. Wanda ya ce ina son ki, ki gami magana mai daɗi, wani ina gode, na gode, ai mun afuwa, ina da alƙawali da wani, ko kuma kaza, iyaye na su suke da hurumi da ni. Duk wannan dai kalmomi dai masu daɗi, amma ba ka wulaƙanta mutum ba. Wannan reni ne. Allah yana iya jarrabtar ki, ki zo gaɓar da irin wannan da kika rena ma ki rasa. Ta da fatar Allah zai arzuta mu da yawaita godiyar Allah, ta da nisantar yawar butulci ga Ubangiji, butulci ga halitta Allah. Assalamu alaika ya Rasulallah.